Bayan Anti Maryam ta fita daga ɗakin, Khalil ya dialing namba Anti Jamila. Anti Jamila da ke zaune falon Umma tare da Momi ta shigo yi ma Umma sallama za ta koma Jigawa. Inna ma zuwanta kenan, ta zo duba Umma da 'yar abayar. Da 'yar ayabarta ƙwaya uku da lemu ɗaya. Jamila ta ciro wayar ganin Khalil ke kiranta, ta ɗaga haɗe da sallama. Bayan sun gaisa, Khalil ya sanar mata dalilin kiran nasa. Anti Jamila ta buɗe ido ta kasa magana. Sai kuma ta yi saurin cewa, "A to, masha Allah. Allah ya ƙara arziki, zan tura maka akawun ɗin Momi." Daga haka suka yi sallama, ta katse wayar ta kalli Momi cike da mamaki ta ce, "Anti, Khalil ne ya kira ni yanzu, wai babansa ya ba da miliyan 10 a haɗa mani had lefe, shi ne zai turo mu haɗa a nan." Umma ta yi ƙuri tana kallon Anti Jamila babu ko ƙiftawa, dama tunda suka shigo ko bata ce ba balle mm. Duk ta zama wani iri kamar wacce ta daɗe tana jinya. Kana ganin ta ka san hankalinta baya tare da ita, tana cikin tsananin damuwa. Hatta Momi har lokacin Abba bai kai ga sanar mata babu aure tsakaninsa da Umma ba. Don ita ce da girki banda yau da za ta ajiye Umma ta ɗauka. Kuma yau ɗin ma sai dare yake da intention ɗin sanar mata. Inna ta miƙe tana kallon Anti Jamila ta ce, "Waye Khalil?" Anti Jamila na murmushi ta ce, "Mijin Nihad, wai babansa ya ba da miliyan 10 a haɗa mata lefe, shi ne zai turo mana mu haɗa a nan." Inna ta fashe da kuka ta koma ta zauna, sai kuma ta saki kabbara da ƙarfi ta ce, "Allah mun gode maka, Allah mun gode maka." Momi na kallon Anti Jamila ta ce, "Jamila, maimakon su haɗa kawai a can har sai an turo kuɗi nan, ina gaba gwara ki ce kawai su yi a can." Inna ta saki baki tana kallon ta can a fusace ta ce, "Ke dai har yau baki da wayewa Maryam, ai yanzu iyayen mace ake ba kuɗi su haɗa mata kayan. Salon a bar musu miliyan 10 su cuce ta su ki saya mata abin da ya kamata saboda baƙin ciki. Yo ko wannan figaggiyar baƙar shegiyar ta isa ta raba kuɗin biyu ta kowannen tsinanniyar baƙar shegiyar da suka so da ita ta isa ta raba kuɗin biyu ta ɓoye rabi. Wannan ɗin ma da suka ce uwarsu ce kawai, uwarsu ce ɗaya da Janar ɗin, su turo kawai duk za mu siya mata duk abin da ya kamata. Na gani na faɗa na kece raini wanda babu wanda zai ce Ibrahim ne ya haife ta. Ai tunda Allah ya tsame ta daga cikinmu ya mayar da ita cikin masu fitinannen kuɗi, ita ma ta shiga za ta dinga yi kamar 'yar sarki. Insha Allahu kayan da za mu siya mata sai ya girgiza su yanda babu wanda zai raina min jikata a gidan. Ana gama haɗa kayan kuma a haɗa ni da direba in kai har Abuja. Ni ma zan ƙara 10,000 ta a kan kuɗin a haɗa da miliyan 10. Kin ga miliyan 10 da 10,000 kenan duk a mata siyayya. Da ƙyar idan ba sai mun siye Kwari ba ma gaba ɗaya." Anti Jamila ta ce, "Ƙwarai kuwa inna, kaya sai wanda ba mu gani ba a kasuwa ne ba za mu siya ba. Insha Allah za mu haɗa mata kaya na gani na faɗa." Anti Jamila na faɗin haka ta tura ma Khalil akawun ɗin Momi. Babu ɓata lokaci kuwa ya sako musu miliyan 10. Umma ta zama 'yar kallo a falon, sai bin su kawai take da ido ba bakin magana. A zaune take amma dishi-dishi take gani. Wajen ƙarfe 11 Khalil ya koma ɓangaren Mami yana so ya gaya mata ya ba ta haƙuri. Fushin nan da take shi ya kasa samun nutsuwa. Ita kaɗai ya samu a bedroom ɗinta, ya duka ƙasa, ta juya tana kallon shi ta ce, "Lafiya?" Ya maraice ce, "Don Allah Mami ki yi haƙuri. Ki yafe min, wallahi ba zan samu nutsuwa ba idan kika ci gaba da fushi da ni." Mami ta ce, "In yi fushi da kai saboda me? A ni ba fushi nake da kai ba. Abin da kake so ne fa kai, don haka ba ni da wata matsala da wannan. Kawai dai abin da na sani gida da Maryam ta ce maka za ka raba musu babu wannan zancen, ban amince da haka ba. Ɗakuna biyar ne a gidanka banda biyu da ke downstairs, don haka babu wani gida da za ka kama, za su zauna a waje ɗaya." Khalil da ya ɗaga kai yana kallon ta ya kasa cewa komai.
Nihad na zaune a ɗakin Mimi bayan azahar tana danna sabuwar wayar da Khalil ya siya mata. Har ta kira Momi da ya Faruk da wayar don ya saka mata layi da kuɗi a ciki. Mimi ta shigo ɗakin riƙe da ankon su ita da Hanan ta dire su gefen gado. Les guda biyu sai sufa guda uku uku. Nihad dai sai kallon kayan take. Mimi ta wani ajiyar zuciya ta ce, "Ankonmu ne wannan. Idan an siyo wani zan cire miki naki." Suhaila ma ba a kana ta ba. Nihad ta ce, "Ankon mene?" Mimi ta kalle ta za ta yi magana amma kamar wacce ta tuna wani abu sai ta shiru tana kallon Nihad ɗin. Can ta juya kawai ta harhaɗa ankon ta saka a press ɗinta ta nufi ƙofa. Nihad ta bi ta da kallo har ta fita. Nihad ta ajiye wayar hannunta tana sake maimaita kalmar ankon da Mimi ta ce mata a zuciya. A hankali ta koma saman gadon ta kwanta. Khalil na zaune a falon Mami na farko tare da Anti Maryam. Mami kuma tana ɗaya falon nata tare da baƙuwarta. Anti Maryam ta yi ƙasa da murya tana kallon Khalil ta ce, "Komai ta ce maka kar ka yi mata musu, ka yi ta binta da to, amma gaskiya ba za ka haɗa su a gida ɗaya ba." Khalil da ya yi shiru bai ce komai ba saboda bai san me yasa Mami take haka ba. Anti Maryam ta ce, "Yau saura kwana 21 cif cif, ita ne ɗin ta sani?" Ya ɗaga kai ya kalle ta ya girgiza kai ya ce, "Ban gaya mata ba gaskiya." Anti Maryam ta ce, "A ya kamata ka gaya mata tun farko ma, ya kamata a ce ka sanar mata kana da yarinya da kai ma alƙawarin aure, kaga za ta san da maganar a ƙasa. Yanzu kawai za ta ji shi kamar daga sama ne." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ko za ki mata maganar da kanki, anti?" Anti Maryam ta riƙe haɓa ta ce, "Eh lallai, wato ni ce ma zan gaya mata za a mata kishiya salon dai baiwar Allah ta yi ta kallo na da shi. Kai dai za ka same ta ka san yadda za ka gaya mata cikin lallami, amma dai ta ji a wani waje ba ka gaya mata ba. Ba don mami ba za ta fahimce mu ba da auren ma ɗagawa kawai aka yi sai zuwa nan da wata 3 tunda an kai kuɗi. Ita kuma ba za ta kaga ba za ta yi tunanin don ba a son ta ba ne haka za a sake aure. Amma kuma na ga ba ta da matsala, yarinya ce kaga ba za ta wani damu da kishi ba sai nan gaba." Murmushi kawai Khalil ya bai dai ce komai ba. Anti Maryam ta ce, "Allah kuwa ba za ta ɗaga hankalinta ba yanda babban mace za ta yi, yarinya ce." Khalil ya ce, "To anti, nan gidan za ta yi ta zama kenan?" Anti Maryam ta ce, "To na yi ma mami magana ka ɗauke ta ku tafi kawai. Ta ce ai duk ranar ɗaya za su shiga gidan da Nadiya, kaga sai nan da sati 3 kenan, to ya zan mata?" Da mamaki Khalil ya dinga kallon ta. Anti Maryam ta ce, "Ka san idan mami ta ce ga yanda take so, to fa kawai dole a yi haƙuri a bi yanda take so ɗin, kawai shi ne." Anti Maryam ta ce, "Ni dai za ka kai ni airport zuwa la'asar, kar ka yi nisa." Ya ce, "To yanzu idan kika tafi sai yaushe za ki dawo, anti?" Anti Maryam ta ce, "Kwana 2 kafin bikin insha Allah." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Anti Maryam ta ce, "Amin." Mami na zaune a falonta da Anti Maryam da ke rufe trolley ɗinta. Don la'asar ɗin ya kusa Hajiya Amina ta shigo falon ta zauna da fara'a. Bayan sun gaisa ta ce, "Ina amaryar? Shiru-shiru, ni dai ban ganta ba tun da suka iso jiya. Shi ne na ce bari in biyo ta." Mami ta ce, "Ayya, ai na ce Mimi ta kai ta ta gaishe ku, ke da Anta Hassana tun ɗazu. Ban san ba ta kai ta ba." Hajiya Amina ta ce, "Allah sarki, ai kuwa ba ta kai ta ba. Ita ma Anta Hassanar ɗazu ta dawo ai." Anti Maryam ta dago kai jin sai yau Anta Hassana ta dawo daga Kanan. Mami ta ce, "Allah sarki." Hajiya Amina ta ce, "Ya muka ji da shirye-shiryen biki kuma?" Mami ta ce, "Alhamdulillah." Hajiya Amina ta miƙe ta ce, "To Allah ya kai mu lokaci. Dama dai cewa ne bari leƙo a na ga amarya." Daga haka ta fita daga falon. Anti Maryam ta taɓa baki ta ci gaba da abin da take tana girgiza kai ta ce, "Munafurcinsu dai zai ƙare musu. Idan kin bibiya Hassana ce ta turo ta, insha Allahu sai mun ji su kaca-kaca a rana nan ba da daɗewa ba." Mami dai ta sauke ajiyar zuciya ba ta ce komai ba, ta ɗau wayarta tana ta shiga kiran Mimi.
Mimu na ɗaga Mami ta ce, dama baki kai ta ɓangaren Amina da Hassana ta gaishe su ba kamar yadda na ce miki. Mimu ta zaro ido ta ce, oh, da na shiga ɗakin ɗazu na tarar bacci take, bari in duba yanzu Mami. Mami ta katse wayar ta. Anti Maryam ta ce, shi kuma Khalil daga cewa ba jimawa zai yi ba, ya bar ni a shanye a nan gashi har lokaci ya kusa. Mami ta ce, ba ga direba ba sai ya kai ki mana, dole sai shi Khalil ɗin. Anti Maryam dai bata ce komai ba. Mimu na shiga ɗakin ta ta tarar da Nihat kwance amma ba bacci take ba. Mimu ta ce, ki ɗau gyalenki mu je mu gaisa da step mom ɗita Nihat. Nihat ta miƙe zaune gaba ɗaya ba ta da walwala tun ɗazu. Mimu na kallon ta ta miƙe ta ɗau mayafinta sannan Mimi ta fita ɗakin ta bi ta a baya. Babu wani bambanci ɓangaren Mami da na Hajiya Amina sai da Hajiya Amina falo ɗaya ne babba. Tunda suka shigo Hajiya Amina ke kallon Nihad don ita fa duk zaman Nihad a gidan ba wai ta san ta ba ne. Nihad ta zauna a ƙasa ta gaishe ta da ladabi. Hajiya Amina ta amsa faran-faran tana mata sannu da zuwa. Nihad dai bata ɗago kanta ba. Bayan 'yan mintuna Mimu ta ce, Anta Hassana ta dawo ko mom? Hajiya Amina ta ce bata daɗe ba ma da fitan ba. Ku je tana can ɓangaren ta. Mimu ta miƙe ta ce to bari mu je mu gaishe ta. Hajiya Amina ta ce to madalla. Nihat ta miƙe suka fita daga falon da sauri. Hajiya Amina ta ɗau waya ta yi dialing namba Anta Hassana ta sanar mata ga su Mimu za su zo ɓangaren nata. Mimu na isa ta buɗe ƙofar falon a hankali, ɗan matsakaicin falo ne shi ma dai ya haɗuwa amma bai kai na su Mami girma ba. Sosai gaban Nihad ya faɗi ganin Aliyu zaune a falon saman kujera daga kusa da bakin ƙofar falon yana sanye da tirikwata da polo. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kai. Mimu na ganinsa ta ce hi, daga haka ta ƙarasa cikin falon zuwa ƙofar bedroom ɗin Anta Hassana ta yi sallama. Anta Hassana ta ce waye? Mimi ta ce mu ne, an zo za a gaishe ki ne. Anta Hassana ta ce ina zuwa. Dawowa cikin falon ta tana kallon Nihad da ta rakuɓe waje ɗaya a cikin falon duk ta ƙi sakin jiki. Lokaci-lokaci Aliyu da ke danna waya yake mata kallon ƙasa-ƙasa. Sai ga Anta Hassana ta fito tana kallon Mimu ta ce, sai kin wani rakota kamar za a cinye ta? Mimu ta ce a'a bata san hanyar ba. Anta Hassana ta ce, to ai yanzu ta ga hanyar ko? Mimu ta shiru bata ce mata komai ba can ta miƙe sosai gaban Nihad ya faɗi. Ta dinga kallon ta har ta nufi ƙofa ta fita. Anta Hassana tana kallon Nihad ta ce sannu ko bari a kawo miki ruwa. Daga haka ta nufi ƙofar falon ta fita. Nihad da gaban take faɗuwa sosai ta kalli Aliyu ta ga still wani irin kallo yake mata. Miƙewa ta yi da niyyar ficewa daga falon ta ga ya miƙe ya kulle ƙofar. Ya nufo ta ya ce munafuka macuciya 'yar cin amana. Dama ashe duk yaudara ta kika dinga yi a baya ban sani ba, ki rasa wanda za ki aura a ƙarshe sai maƙiyina. Sannan kuma kina so ki nuna kamar baki san hakan ba. Nihad da ke kallonsa zuciyarta na buga ta ce kai ban kira ka da munafuki ba sai ni zaka ce munafuka. Na ga ai ban taɓa amfani da sunan mahaifin wasu a matsayin mahaifina ba. Ban taɓa yin ƙarya a kan mahaifina ba. Hasali ma har gidanmu na kai. Bata kai ƙarshe ba ya sauke mata mari ta dafe kuncinta da mamaki tana kallonsa. Babu ko ƙiftawa. Ya ce sai kin yi ɗakin sanin sanina a rayuwarki kuma duk sai na fanshe ɓata min lokacin da kika yi ta hanyar da baki taɓa zato ba. Na miki alƙawari. Daidai na aka buɗe ƙofar falon Hassana ta shigo riƙe da tire mai ɗauke da kwalin lemo da glass cup tana kallon Aliyu. Da sauri ta ajiye tire na hannunta ta ce me ke faruwa Daddy? Ƙofa ne ta nufa da sauri hawaye na sauka idonta Hassana ta kwalo ido ganin haka ta bi ta tana kiranta. Amma tuni Nihad ta buɗe ƙofar. Anta Hassana ta dawo falon cike da masifa rai a ɓace ta ce kai wani irin shashasha ne mara lissafi. Kai me yasa baka jin magana ne? Na ce maka da sannu za a bi komai amma sai da kai mata magana. To yanzu ina kake son bi ta ba ta lemon nan fi sabilillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baka kyauta min ba Daddy. Aliyu ya ce ke kika ga haka mom. Daga haka ya fice daga falon kamar zai tashi sama. Hankali tashi Anta Hassana ta kira wata ƙawarta da suka daɗe ba su haɗu ba. Maimuna da ta haɗu da ita zuwan su Kano ta shige ɗaki da sauri. Dare ne haɗa Direct ne a ɗakin Mimi ta koma ta zauna gefen gado, hawaye na sauka a idonta, sai kuma ta fashe da kuka sosai. Ko minti 5 ba ta yi da shigowa ba aka buɗe ɗakin. Khalil ya shigo da mamaki yake kallon ta ganin kukan da take. Sai kuma ya nufe ta da sauri yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" Haɗe kai ta da gwiwa tana kuka sosai. Ya zauna gefen ta ya ɗago ta hankali tashe ya ce, "Ki min magana, an miki wani abu ne?" Tana shekar kuka ta ce, "Aliyu ne ya mare ni." Khalil ya dinga kallon ta ko ƙiftawa babu. Nihad ta gyaɗa kai cikin rawar murya da ya tambaye ta Aliyu ta ce eh. Mimi ta kai ni mu gaisa da 'yan gidan, shi ne muka haɗu da shi a falon wacce muka je Kano tare da ita. Khalil bai jira ya gama sauraron ta ba ya miƙe ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama, direct ɗakin Aliyu ya nufa. Kusan minti 5 yana tafiya daga ɗakinsa, a hanya ya ga wani vase ɗin fulawa. Kwanon fulawa ya ɗauka yana ci gaba da tafiya kamar zai tashi sama. Bai kuma haɗu da kowa ba har ya isa fat ɗin Aliyu, daidai nan shi kuma ya fito daga ɗakin. Babu wata wata Khalil ya fasa mai wannan kwanon na fulawa. Ya fasa kwanon fulawa ya caka masa da ƙarfi a ƙafarsa. Aliyu ya yi wani ƙara ya dafe bango da sauri yana zaro ido, kankace me sai ga jini kamar an buɗe famfo. Hakan bai sa Khalil ya fasa shaƙe shi ba yana huci ya ce, "Ka fita daga harkar matata, idan kuma ba haka ba ni ne zan nuna maka baƙar rayuwa a cikin gidan nan, na maka alƙawari." Yana gama gaya masa haka ya ture shi da ƙarfi ya juya ya bar wajen kamar wani soja. Mimi ta fita da turoli ɗin Anti Maryam zuwa mota ta dawo kenan ta haɗu da Khalil ta ce, "Yayi ma Anti Maryam tana neman ka fa." Bai ce mata komai ba ya fice daga falon. Mimi ta tafi ta gaya ma Anti Maryam yana parking space yana jiranta. Khalil na kai Anti Maryam airport ya dawo sai bai shiga gidan ba ya yi fakin a ƙofar gida. Ya dialing lambar Mimi. Mimi na ɗaga ya ce, "Kina ji na?" Ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Ina so ki fito min da Nihad yanzu amma kar ki gaya mami. Zan kai ta ta siyi wani abu ne za mu dawo." Mimi ta ce shi kenan. Daga haka ta katse wayar, ba ɗau lokaci ba sai ga ta ta fito da Nihad. Tun daga nesa yake kallon su har suka ƙaraso yana kallon Mimi ya ce, "Na gode." Cike da damuwa Mimi ta ce, "Yaya yanzu fa aka tafi da Aliyu asibiti. Ina tunanin ko kwalba ne ya faɗa a ƙafarsa, ni dai ban fuskanta ba. Na ga dai yana zubar da jini." Khalil ya ce, "Da gaske?" Bai jira me za ta ce ba ya buɗe gefensa yana kallon Nihad ya ce, "Shiga mu je ki siyo abin." Nihad ta shiga motar ya kalli Mimi ya ce, "Za mu dawo yanzu. Amma kar ki ce wa mami komai." Ta ce okay. Ya ce, "Nur fa?" Mimi ta ce tana gidan su Nadiya. Ya ce okay. Daga haka ta kulle ƙofar ta koma cikin gida shi kuma ya bar layin. Sai a sannan Nihad ta kalle shi da damuwa ta ce, "Me yasa za ka ji mai ciwo haka?" Ya ce saboda ya taɓa Nihad. Ta yi shiru tana kallon sa can ta girgiza kai ta ce dama kuma ya girgiza kai ya ce, "Dama kuma tuntuni nake haƙon shi. Na daɗe ina haƙon shi, wannan dama ce ta zo min lokaci guda." Nihad da hankalinta ya tashi, Mimi ta ce fa yana zubar da jini. Khalil ya ce ai nan gaba ya sake. Ta daga kai da sauri ta kalle shi ganin gidansa ya kawo ta. Can cikin zuciyarta ta ji farin ciki saboda ba ta jin daɗin zaman gidan nan nasu. Ba ta son gidan har cikin ranta. Ya sauka ya buɗe gate ɗin ya shiga ciki sannan ya fakin da kansa ya sauka ya buɗe mata side ɗin da take. Ta sauke ido sannan ta sauka daga motar yana riƙe da hannunta suka shiga cikin gidan. Sama ya tafi da ita yana kallon ta ya ce, "Wani ɗaki kika zaɓa a cikin ɗakunan nan?" Nihad dai sai kallon ɗakunan take bata ce komai ba ya rungume ta a hankali. Ta baya ya ce, "Ko in zaɓar miki?" Still dai ta shiru tana jin shi a bayanta. A hankali ta fara ƙoƙarin janye jikinta ya ƙi sakinta yana matso da ita kusa da shi. Murya can ƙasa ya ce, "Na zaɓar miki wannan." Ta kalli ɗakin da yake nuna mata wanda yake kusa da ɓangarensa na master bedroom. Ya ce, "Kina so?" Kai kawai ta gyaɗa masa, wasu abubuwa ya dinga yi mata ita da bata hana shi ba sai ƙafafuwanta ne kawai suka kasa ci gaba da ɗaukanta.
Bata ankara ba sai ganin su ta yi kawai a cikin ɗaki.